Karatun da muka samu ya yi mana amfani. Wani yana iya yin hizib 1 a rana, wani yana iya yin hizib 2 a rana, wani yana iya yin 3, akwai wanda zai iya yin 10, akwai ma mazaje waɗanda ya kasance za su iya yin 20 a cikin yini. Kuma haka ya kasance suka gudanar da rayuwarsu a watan Ramadana tun daga farko har ƙarshe. Na'am? A bai sauko. Wannan magana ce. A magana ce. Ai tatsuniya ne ko? A ce mutum ya sauke Alƙur'ani ƙasa da awa 1 ko? Ƙasa da awa 1 fa. Wai an sauke Ƙur'ani. A tatsuniya ne wannan. Wanda bai kamata a ce an ji ta a wurin mutumin kirki ba. To akwai waɗanda ya zama da cewa suke mazaje waɗanda za su yi hizib 20 a yini guda. Kaga kwana 3 sun sauke Alƙur'ani. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya karanta. Kaga kafin a gama azumi zai kasance za su sauke Alƙur'ani sau 10. Me suka manta? To wannan karatun da muka samu a watan Ramadana na ce ma Alƙur'ani, wallahi ya kamata mu ci gaba da aiwatar da shi. Ko da bai kai yadda ya kasance muke a watan Ramadan din ba. A watan Ramadan din kana samu ka hizib 2. To ko da hizib 1 da rabi ya zama na cewa a ce duk ranar duniya zai kasance ka ci gaba, ko kuma ma hizib 1. Alƙur'ani ya zamo abokinka, ya zamo abokin hiranka. Sannan na daga cikin darussa ko karatu da ya kasance muka koya shine akwai maganar taimakekeniya a cikin watan Ramadan. Akwai taimakekeniya wanda ya kasance ya zama da cewa yake mai ƙarancin ƙarfi a cikinmu a wannan lokacin a watan Ramadan mun san shi, kuma mukan kalle shi, mukan kalle shi da idon rahama, ya zama da cewa ka taimaka ma mutum wanda ya kasance kasan yake ƙasa da kai. Ta hanyar menene? Ta hanyar ciyarwa. To ya kamata wannan karatun da ya kasance muka samu na watan Ramadan mu ci gaba da aiwatar da shi, mu ci gaba da ɗabbaƙa shi bayan watan Ramadan. Wanda za ka samu a watan Ramadan akwai ƙarancin ƙiyayya a tsakanin al'ummar musulmi. Wallahi akwai ƙarancin ƙiyayya saboda mene? Saboda muna jin tausayin juna. Muna jin tausayin juna. Iyakan bakin ɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki azurta ka da shi. Akwai wanda naira 10 ne za ta ishe shi a yini. Ita ce zai kasance maneji da ita ya kasance ya ɗan ci abinci. To amma yana ganin ga wani wanda ya zama da cewa yake in aka kai yamman nan fa yana iya tashi bai da komai. Amma a cikin naira 10 na haka zai kasance ya yi haƙuri ya tsige naira 3. Wani yana iya yin ƙarfin hali ya cire naira 5 ya zama da cewa ya ba wancan. Shi kuma ya haƙura da naira 5 ya je ya biya buƙatar shi. To wannan karatun da ya kasance muka samu na mu rinƙa tausaya ma junanmu da taimaka ma juna, ya kamata a ce mu ci gaba da shi bayan watan Ramadan. Ya kamata mu taimaka ma kanmu mu ci gaba da shi. Wanda ciyarwa wallahi ba ƙaramar ibada ba ce ba tsakanin bawa da Allah Maɗaukakin sarki. Ba ƙaramar ibada ba ce. Kuma mun sani cewa ga yanayin da ya kasance ma ake a ciki, wanda ka sani a jiya yana iya yin magana, a yau baya iya yin magana. Wanda ka sani a jiya yana iya taimaka ma wani, za ka samu cewa a yau shi yake buƙatan a taimaka mashi. To yana da buƙatuwan wannan karatun da muka samu mu dawo da shi sauran watanni 11 na watan Ramadana mu ci gaba da aiwatarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ci gaba da ayyukan alkhairi da ya zama da cewa muka ɗauko muna yi a watan Ramadan. Haka nan ga masu kamewa akan abin da ya kasance shafi saɓan Allah Maɗaukakin sarki. Wanda duk ya haƙuri wata ɗaya, ya haƙuri wata ɗaya akan saɓan Allah Maɗaukakin sarki, ya haƙura da shan sigari na wata ɗaya, kuma ba tare da ya jikkata ba, ba tare da an kai shi asibiti ba, ya haƙura da shan ƙwaya na tsawon wata ɗaya ba tare da an kai shi asibiti ba, a sakamakon menene? A sakamakon daina shaye-shayen da ya yi. To ya kamata ya ma kanshi ya ƙiyamun laili, Ya gane cewa ashe zai iya ci gaba da rayuwa ba tare da ya sha ƙwaya ba, a ce zai iya ci gaba da rayuwa ba tare da ya sha giya ba, zai iya ci gaba da rayuwa ba tare da ya sha ba duk wasu abubuwa waɗanda ya kasance suke na shaye-shaye. To ya kamata a ce mun ci gaba da aiwatar da wannan. Haka nan duk dangogi na saɓon Allah maɗaukakin sarki, mu mun san abubuwan da ya kasance muke tsakaninmu da Allah, kuma mun san abubuwan da ya kasance muka dakatar da su a watan azumi. To mai ƙoƙari mu ci gaba da aiwatar da su. Kafin mu ci gaba, kamar yadda ya kasance muka sani cewa akwai zikiri wanda ya kamata a ce tun daga gida ko tun daga daren jiya har ya zuwa kafin zuwan liman ya kamata a ce muna kiyayewa ko muna yi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya kamata a ce tun daga dare, tun lokacin da aka ba da sanarwar ganin watan Shawwal, tun daga wannan lokaci har ya zuwa yanzu kafin liman a ce ya zo, a ce muna ɗabbaka ko muna aikawatar da waɗannan zikirori. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan yana da buƙatuwar mu yawaita maimaita shi kafin zuwan liman. To wannan kenan ta ɓangaren abin da ya kasance shafe makarantar da ya kasance muka fito a taƙaice. Mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu kwafo su ya zama na cewa a watan Shawwal, watan Zulqa'ida, watan Zulhijja, Muharram, Safar har ya zuwa Sha'aban, ya zama na cewa a ce mai ƙoƙari mu dawo da su a cikin waɗannan kwanaki. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, ya kuma ba mu ikon aiwatarwa ɗin. Nasiha mu ta gaba ita ce nasiha zuwa ga iyaye. Nasiha zuwa ga iyaye dangane da ‘'ya'yayensu. Mun sani Allah maɗaukakin sarki ya yi mana umarni, ya ce wa ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah maɗaukakin sarki, ku ji tsoron Allah. Ya ku waɗanda ya kasance kuka yi imani da Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum, cewa ku ji ku tseratar da kawunanku, ku yi ƙoƙarin ba kawunanku kariya, wa ahlikum naran, da iyalanku, ku yi ƙoƙarin ba iyalanku kariya daga wata wuta, wanda ita wannan wutan waqudu hannas wal hijaratu, makamashinta abin da ya kasance ake izata da shi su ne mutane ne da duwar wasu, su ne makamasanta, su ne ya zama na cewa ake izata da shi. To wannan wutan Allah maɗaukakin sarki yake gaya ma iyaye cewa su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari su kame ‘'ya'yayensu kada ya kasance su zama makamashin wuta. Su yi ƙoƙari su hana ‘'ya'yayensu kada menene, kada su zamo makamashin wuta. Alaiha mala'ikatun, a wurin wannan wuta akwai wasu mala'iku ghilazun, waɗanda ya kasance suke masu kaushin zuciya, masu kaushin hali, shidadun, waɗanda ya kasance suke masu ƙarfin gaske, la ya'suna Allah ma amarahum, waɗanda ya zama da cewa ba sa saba ma Allah dangane abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aiwatar da duk abin da ya zama da cewa aka ba su umarni. Duk abin da Allah madaukakin sarki ce su yi, su yi. Idan aka ce a rugurguza ka, zai kasance za su rugurguza, ba za su tausaya maka ba. Ba za su tausaya maka ba. Umarni ne na Allah madaukakin sarki zai kasance za su aiwatar. Don haka iyaye ku ji tsoron Allah. ‘Ya'ya da Allah maɗaukakin sarki ya baku amana ne ya kasance ya baku, kuma kiwo ne Allah maɗaukakin sarki ya baku, kuma Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ku dangane da abin da ya baku kiwo. Ku saki ‘ya'yanku saboda bukukuwan sallah, ku saki ‘ya'yanku a lokacin da ya kasance ke kafin sallah suna yin shiga ta mutunci, suna yin shiga ta musulunci wadda shari'a ya kasance ta yadda da shi. Amma a ranar sallah ya zama na cewa a ce ku saki ‘ya'yayenku su dinga shiga ta fitsara, su dinga shiga ta iya shege, shiga ta iskanci, wanda babu alaman cewa su musulmai ne. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku kame ‘ya'yayenku daga faɗawa wancan yanayin. Mu daina cewa ai sallah biki dai ɗaya rana, ana sanya hijabi, ai sallah dai ɗan asa ɗan gilan dai ai rana ɗaya ne ai.
Rana ɗayan nan ba ta daga cikin ranar da ya kasance Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a ɗauke alƙalami akan bayinsa. Rana ɗayan nan ba ta daga cikin ranakun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada a ɗauki ran kowa. Babu ranar da ya zama na cewa mala'ikan mutuwa baya aiki. A wannan yanayin da ya kasance kake rainawa a matsayin rana guda ɗaya, a wannan ranan Allah Maɗaukakin Sarki yana iya ansan rayuwan ‘'yarka, yana iya ansan rayuwan ɗanka. Me za ka je ka gaya ma Allah Maɗaukakin Sarki? Shi ɗin wane yanayi zai kasance, wane yanayi zai kasance zai gamu da Allah Maɗaukakin Sarki? Na biyu a wannan ɓangaren shine iyaye su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, su kame ‘'ya'yayensu, musamman waɗanda ya kasance suke da ‘'ya'ya mata, akan zuwa duk inda ya kasance suka ga dama. Duk inda ya kasance suka ga dama, su ji tsoron Allah akan wannan, musamman masu ‘'ya'yaye mata. A yi taka tsantsan, a sanya ido. Ba laifi ba ne ba kai ziyara. A ƙarshe, matasa su ma su ji tsoron Allah, su gane cewa ranar Idi rana ce ta ibada, rana ce ta zikirin Allah Maɗaukakin Sarki da farin ciki.